Nan ce ta ban mamaki ba, na fita na je wata ta'aziyya, yana tara ana saukar Qur'ani ana addu'a, wani shugaban ma'auna. Allah ka farfado da daraja abinci. Na ce a nan garin, wai a nan garin aka ce yayi ai ranka daɗe, asara za mu yi idan abincin da yanzu ba mu sai da shi ba a farahin da muka so shi za mu sayar ma, ai asara ce. To dan Allah Kabirin, tambaye ka.
To da baba.
Wai ita Najeriya yau ne za ta yi daidai? Ina talakan da yake cewa abinci ya tsada gwamnati ce? Ai akwai wani ana ce masa Idi Galan.
To.
Ya je yana ya tadda yara suna faɗa, ya raba faɗa.
To.
Da ya raba faɗa sai ƙaramin ya ce Idi ne ya riƙe na aka dake ni.
A'a.
Da ubansa ya zo dubi Idi, duga ma duka.
Subhanallah, daga kai agaji.
Yi daga kai agaji. Idi ya ce daga rabon faɗa sai ni ma kuma a dake ni.
To.
Aka ce an dake ka dan kaza kaza ka, yace na gode wa haihuwa ta yi min rana.
A'a.
Yace ana nan ana nan ana nan sai faɗa ya sake sarkewa da wannan yaro da wannan ya fi ƙarfinsa.
Iko sai rabi.
Aka karya wa yaro.
To.
Da uban yaro samu Idi ce a gaban ka aka yi wannan, yi shiru, Idi bai magana ba.
A'a.
Kana jin labarin?
Ina jin ka da baba.
Da yayyaye bai magana ba, ya fashe da kuka shi uban yaro.
To.
Aka ce kukan me kake? Yace kukan da nake, takaicin da nake, laifi na ne, ni na zalunci Idi.
Allah sarki.
Oh, Allah ya nuna min iyakata, Idi ya hana da kiɗana, yau ya bari a karya ɗana.
Za ku ji cewa daidai lokacin da farashin hatsi ke ƙara rikitowa ƙasa a cikin ƙasa, yanzu haka dai wasu masu buƙatar gasa 'yan ƙasa a cikin tasa sun tasa cikajin jama'a su ne musu addu'a domin hatsi ya sake fecewa da gudu domin gagarar talaka. Hakan ta sa Garba Kore Dawakin Kudu ya bayyana a wannan rana yana yin tofin alatsi ne ga masu irin wancan tsari. Amma da yanzu haka yadda ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya sa hannu akan wata yarjejeniya kan wasu jiragen yaƙi domin jirgin 'yan ta'adda. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da yi wa Sanata Shehu Sani maraba lale zuwa jam'iyyar APC, abin da ya ce a madadin Baba Ganduje ne masa lale da maraba.
To Kabiru, sai in ce welcome a Sanata Sani. Mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya ce aiwa mutanen Kaduna godiya, a taya su murna. Mai girma Sanata Sani, ka san ya dawo jam'iyyar APC a jiya.
Me ya zafi?
Kyau take yi.
Ai jiya kuma ya ce ba ta da kyau.
Aikin jam'iyya kenan yanzu shi kaga a baya ya fita ne saboda ba ta da kyau. Kuma ya faɗi dalilansa cewa mai gyaran targaɗe ya kashe ta. Da kuma ban Allah na ɗan gajere mai yawan ƙorafi. Ka gane?
Me yawan faɗar gaskiya dai, Alhaji Garba.
A'a, wani gun ai yawan ƙorafi ne kuma yana da gaskiya a wani gurin. Ka gane, Kabiru?
Bimbi ne yake da bita.
Yawwa, to muna taya 'yan Kaduna muna taya jam'iyyar APC murna. Waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu gode Allah, mu yaba masa, gogewarsa ta sa ya gano gaskiya ya dawo APC. Da 'yan majalisar jiha na jam'iyyar PDP ina jin guda huɗu ne suka dawo.
Da ma tsohon sanata Hunkuyi, tsohon ɗan takarar gwamna na Kaduna.
Ba ka tsaya ba ka, to shikenan ka ɗauko labari. To yanzu ko Hunkuyi shi kaɗai, Sanata Hunkuyi shi kaɗai in ya da APC a jihar Kaduna, ai an karya PDP ko?
Wato gaskiya jam'iyyar APC ta mori gwanin direba Baba Ganduje.
Na sha gaya maka a nan, na ce maka za ka sha mamaki daga nan kafin zaɓe jam'iyyar APC, in dai Tinubu yana abin da yake a yanzu na gyara, za ka sha mamaki, za ka sha kallo.
Baba Ganduje babu layi, babu obatakin, babu aron hannu, bare ya saki titi ya je kwaliya.
Babu aron hannu, sake masa godiya akan zuwan da yi a garin Jigawa jiya ko? Ai ka ga sannan gwamna ya tare shi ko?
Na ga san da ya tare shi.
Allah saka dan Moda da alkhairi.
Amin, mai moɗa alheri.
Iya, kaga ba dole suke farin ciki da alkhairin wani ba.
Me ya faru?
Ai shi zuwa yi ce Ganduje ka rufa mun asiri, ka taimake ni.
Allah sarki.
Ko ba komai abin da ka zo kai muna ta lafiya a jihar Jigawa, ai ni karfa asiri.
Wato dan moɗi ya san arziki.
Yana da ilimin addini sosai, ka san dalili?
In ka ce ya san hauni da dama.
Ya ƙwarai kuwa.
Muka fannani ne.
Yawwa.
Ko mai amfani.
Mai amfani, ya lissafa ya ga cewa duk mara lafiya a Jigawa yana da haƙƙi a kansa.
Allah sarki.
Ciwon ido kake yi, dan Moɗi yana da haƙƙi. A'a.
A'a, ban gane ba Alhaji Garba, yanzu duk makawan da ya je ya faɗa rami saboda dindimi, dan moɗi yana da laifi kenan?
Ya wa dan Moɗi azaba a lahira.
Ha ba da ina.
Ka je ka binkita, baka da tarihin Sayyidina Umar kenan, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, ba ma ta manzon Allah kansa mai ke shakin din ba ko?
A'a Alhaji Garba, mutum ba sai nemi sanda da ɗan jagora ba.
To ai ko an yi hakan shi haƙi ne akan shugaba.
Allah sarki, sai ya ji Baba Ganduje ya sauke mai nauyi.
Baba Ganduje ya ce to masu lalura, dan Moda an rage maka aiki.
Allah sarki baba.
Bari in tura ka sa bidiyon nan da Allah, saboda su mutane suna son su dinga ganin abubuwa na farin ciki.
To mu saka shi, ka amince?
Eh, ka sa bidiyon yanda dan da suka gana, kaga an kallo har gwaggwa ta je ko?
Goggo, goggo matar babanmu.
A to gwaggwa uwar kowa.
Kowa da kowa.
Eh.
A banda ɗan Kwankwasiya, kai ma ka san wannan rinto kai.
Har wanda baya so, Kabiru.
A banda dai ɗan Kwankwasiya.
Na ce maka har su da ba sa so, Kabiru.
Dole goggo uwarsu ce.
Kwarai kuwa.
Kamar rana.
Ganduje mai halin girma.
Da an ba wa Khadimul Islam na gwaggo da ya suna.
Shugaban jam'iyya uban kowa.
Ka sha gaban su da o da ma'o a cikin mai gwado.
Shugaban jam'iyya uban kowa.
Na gogo mai halin girma.
Murna muke a APC uban.
To wannan taro Allah ya masa albarka.
Amin dai na baba. To ga sauran labarai kuma ka turo.
Eh, yawwa.
Da kake magana Shehu Sani. Na ka turo min labarin ƙaramin minista da Matawalle Muradin.
Matawallen Muradin, kaga abin da ya ce aiko?
Na ga yi martani ga jami'an tsohuwar gwamnatin Buhari cewa shugaban ƙasa Tinubu sai ya zarce.
Ai martani ne mai tsafta mai kyau, muna yaba wa minista. Ka gane? Mu ai muna so 'yan adawa su dinga adawa. Sannan kuma mu za mu ringa mai da martani, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Alhaji Garba.
Duk wanda yake adawa da
Alhaji Garba, me kuka taka minista ce sai kun zarce?
Allah muka dogara da shi da gaskiya da kaga.
Su da suka dogara?
Cewa duk Allah muka dogara da shi. Ai ba
A su da karan turawa suka dogara.
Saurara ka ji, Kabiru.
To na baba.
Daina tare musu faɗan da bai dace ba.
Ban gane ba.
Idan muka yunkuro muka ce muna fatan alkhairi, su ma ba fatan suke ba.
A yanzu fa tsoho na bakin boda gobe ya ƙara busa usur ya ce a wannan jam'iyyar 'yan Najeriya za su raka shi su ce baba ina kake buƙata.
Ai wannan damfara an gama ta, Kabiru.
Ban gane ba.
Da ɗan gari ganganci gaba ko rashin sani.
Wannan jam'iyya fa farin jininsa ne aka santa.
Farin jininsa ne aka santa ko?
Eh.
Ko bakin jininsa yasa aka kita?
Ban gane ba.
Abin da ya faru ya riga ya faru, Kabiru. Shi Matawalla maganar da yake, Kabiru.
Na'am.
Abin da yake gaya yan adawa, duk su gama adawar su. Duk abin da za su yi na adawa su yi su gama, za mu ci zaɓe in Allah ya
Ya ma kafa hujja da irin abubuwan alkhairan da shi mai girma shugaban ƙasa Tinubu yake a Najeriya.
To ai ba shi ya fara ba, baka ji abin da shugaban jam'iyya bar ya ce na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje? Ya ce masu burin su mulki Najeriya ba yanzu ba su yi haƙuri.
Ina tsoron al'amarin nan, sabuwar jam'iyyar nan da nake samun labari ta ƙarƙashin ƙasa ta da hankali na, Alhaji Garba.
Sabuwar galantoyi dai.
Ban gane ba.
To ai gudun da ba za ka kai makwanciya ta fi shi, Kabiru.
Kana nufin layi za su dinga bi suna ta bulayi ba kuma sauyin da za su iya.
Ba abin da za su yi, ba abin da za su iya, kuma Allah ya kai mu.
Kai Alhaji Garba.
Allah kuwa muna nan za ka gani.
Kana nufin noman tsimbire suke za su yi noman tashi da kota?
Kai yanzu Allah na tuba, idan Allah ina yin ka uban kowa ma ya ka ko.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Ku shi za muka gaya wa shugabanninmu ku dage ku taimaki talakan Najeriya, Allah zai goyi bayan ku.
Ina jin baka ji abin da suke cewa ba.
Me suka ce?
Wannan jam'iyyar ta koyi rukuta ce mugun iri bakin cikin mai gona.
Haka ne, to ai dama shi mara noma ai kullum zagin mai noma yake yi.
Wai an shekara a gona kuma gashi an kare a ma'auna.
To ai yanzu ma maganar da kake yi.
To.
An baka wani tarihi, wani ya min waya yana korafi, dan kasuwa ne na hatsi.
To.
Irin masu siyasa ajiye ɗin nan. Dan Allah Garba ku daina cewa abinci ya karye, kuna cutar mu. Abincin nan da kuke kirarin ya karye, ga yanan abincin kaman wasa yana daɗa karyewa, kuma wannan zalunci ne.
Yanzu ɗan kasuwa?
Haka ya gaya min, da zan kama sunansa ma. Ya ce wannan zalunci ne, na ce ka san fa sai na gaya duniya, ya ce wallahi Garba ka gaya duniya wannan zaluntar mu ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ce amma sannan ake cewa abinci yana tsada ana zagin fadar shugaban kasa, ka taɓa fitowa ka ce da Garba Kore ku ci gaba da abin da kuke yi muna nasara mu masu sai da hatsi? Ya ce a'a, na ce to wallahi baka isa ba sai ku ya dawo ₦30,000. Kuma yanzu 30,000 ɗin ne ko? Ba wannan ce ta ban mamaki ba, na fita na je wata ta'aziyya ya na tara ana saukar Qur'ani ana addu'a, wani shugaban ma'auna. Allah ka farfado da daraja abinci. Na ce a nan garin, wai a nan garin aka ce ai ranka daɗe asara za mu yi idan abincin nan yanzu ba mu sai da shi ba a farahin da muka so shi za mu sayar ma ai asara ce. To dan Allah Kabirin tambaye ka.
To na baba.
Wai ita Najeriya yau ne za ta yi daidai? Ina talakan da yake cewa abinci ya tsada gwamnati ce? Ina talakan da yake korafi Tinubu ya sa tsadar abinci, Tinubu ya sa tsadar man fetur, Tinubu ya sa tsadar kayayyakin masarufi ko? Yanzu Tinubu ya juyo ya durfafi Najeriya, yanzu fa kamfanonuwan shinkafa da shinkafa a sito fal amma suna rufewa, wai abinci ya yi kari, rufewa suke yi ba sa yi gaba dan ana shigo da wannan shinkafa ta waje ba. Ya za ka yi da ɗan Najeriya? Me dalilin da ba za a dinga yi wa kai adalci ba? Ina talaka ya tafi? Gashi yanzu an kwance rigiza, amfani ya sauko, ga azumi za a shiga, ga masu amfani kuma suna sauke alkur'ani, amfani ya koma ya yi tsada. To da wannan shugaban kasa zai ji?
Mutuwa wani tashin wani.
To da ku talakawa da kuke cewa an tsananta, ga abokanku, yan uwanku, danginku, abokan zama, makota, yan kasuwan nan musulmi su suke addu'a kuma bala'i ya taso musa kaya kari. Kabiru ne za mu ɗauka a ciki? To ya kamata shugaban kasa ya dawo kan yan buzuwaji. Dalilin da yasa na ce ya kamata shugaban kasa ya dawo kan yan buzuwaji.
Ka san wannan turancin fa kalma ce mai tsada, wato yan jari hujja.
Waɗanda mallakan kamfanoni fa kenan, Alhaji Garba.
Dan isa ne kalmar ma da zafin ta ai.
Su Kalmax kenan.
To ai yan buzuwajin suna da kaga, bari ka ji, Kabiru.
To na baba.
Ko muna so ko ba ma so, mu ji tsoron Allah. Yanzu idan an ɗora shugaban ƙasa duk wannan nauyi ya koma kan talaka. Ita fa aka yi akan local government ɗin nan na Najeriya, sai da Tinubu ya kai gwamnoni ƙara.
Sai kuma tsaro shi ma an dage, na ga shi ma ka turo min labari.
Baka ga abu ga annabi Badar ya sa hannu nan ba?
Da jaridan ma an ka ba da dama sai in karanta.
Karanta jaridan nan dan kowa ya ji, shi yasa na tura maka tunda ni ban yi boko ba. To kafin ka karanta.
To na baba.
Memorandum of Understanding ka karanta ke?
Na baba, ina mamakin ka fa. Wato na gani cewa ai batu ne na Memorandum of Understanding.
Yawwa.
Ga shi ka nuna kamar yadda jarida ta nuna ranar 16 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024.
A ƙasar Habasha.
Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna wanda ka faɗa da turanci wato MOU, Memorandum of Understanding.
Memorandum of Understanding ka karanta ke?
Ina gani gashi nan tsakanin gwamnatin Najeriya da ƙungiyar tarayyar Afirka wato E, kan samar da tallafin jiragen ruwa na musamman wato Strategic Sea Lift don taimakawa ayyukan tsaro a nahiyar Afirka baki ɗaya.
AU, ka gane? Yawwa, Kabiru. To Badar ya sa hannu.
Manyan baki a wancan guri kuma akwai ministan shari'ar Najeriya.
Akwai ministan shari'a Najeriya.
Da shugaban rundunar sojan ruwa Air Vice Admiral Emmanuel Ogol.
Yana daga ciki.
Yawa, daraktan hukumar tsaro ta ƙasa. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin ƙasashen waje, Ambassador Sola.
Ga su nan.
Kai na baba, ina kake samu labarin nan ne wai?
Yanzu nan na gani, yanzu nan na gani, na ce ba zan bar abin ya tafi haka ba sai na tura.
Wato yanda ka bi ta kan masu tsada abinci ka na kurkusa su, yanzu so kake tsaron nan duk inda aka samu nasara sai ka faɗi.
Ai kaga mu so muke Allah ya shirye kowa a Najeriya, ba ma son kowa ya halaka.
Ka san baka gane ba, an ce fata na gari lamiri, idan mutum na kiran bala'i bala'i sai ya aike, in kana neman sauƙi sai Allah ya baka.
Shi sa ma aka ce in za ka yi magana kullum ka faɗa alkhairi. Yau ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru, Kabiru. To yanzu abin da Badar yake yi ba za mu yaba mar ba? Eh?
Baba mai farin gemu kenan.
Yanzu abin da Badar nan ya tafi yana yi, Kabiru, dan Allah kawai sai a ce mai shiru. Shugaban ƙasar Najeriya da shi aka yi takakkiya aka
Ina masu cewa dan Allah a kai shi gidan harkokin kasuwanci ne.
A to ba sai suka to ai kaga an wuce na tsaya ma wannan gurin tuntuna ai ko?
Na baba, na baba.
Ai kyan nasarar gari kai nasara akan aikinka.
Kawai.
Kurum ya yi nasara akan aikinsa, Kabiru. Wallahi yana ƙoƙari. Yanzu kaga eh.
Ta ƙarƙashin ƙasa na samu labari.
To.
Lokacin da ya kammala gwamna ya so a bashi dama ya je ɗau biya kama hailala da salati.
Haka aka ce.
Shugaban ƙasa ya ce na da buƙatarsa domin a zo a tare a raya ƙasar nan.
Ya ce a ban nan huta, a ban nan huta. Sai Tinubu ya ce mun san gaskiyarka.
Gaskiya.
Mun san gaskiyarka, mun san amanarka, kuma arewa ne kana da kishin arewa.
Kuma taka ce.
Taka ce.
Saboda tsaron nan a yankin arewa yake faruwa, musamman na West.
Da kai da Matawalla akan nan arewacin Najeriya sai ku mutu saboda zuciya. Zuciya kuma su kyau ne, Kabiru.
Allah.
Kuma yanzu Kabiru, in da mu faɗi gaskiya dan Allah. Gaba muke ci ko baya?
An ci gaba.
To dan Allah dan Annabi za mu gode Allah ba
ko ba ci gaba irin na mai haƙar rijiya ba.
Ko ya ni'ima take ai mutane sun gane Hausar ko, Kabiru?
Gaskiya ne na baba.
Ko ya ni'ima ta zo mana ai sai mu gode ko?
Gaskiya.
Yanzu talaka ya koma yana mana addu'a, su kuma alkwararo sun koma suna zagin mu.
Allah sarki shugabanni.
Alkwararo iyayen awo.
Wata shari'a sai a lahira, Allah sauke mu lafiya in mun je.
Allah ya sa mallam ya karsu da wa za ka yi zance.
Ka ji wai talaka ne ke addu'a hatsi ya daga.
Ka san kullum ta Allah mai rabon faɗa ya ce a riga haƙuri.
Saboda me?
Ai akwai wani ana ce masa Idi Galan.
To.
Ya je yana ya tadda yara suna faɗa ya raba faɗa.
To.
Da ya raba faɗa sai ƙaramin ya ce Idi ne ya riƙe na aka dake ni.
A'a.
Da ubansa ya zo dubi Idi duga ma duka.
Subhanallah, daga kai agaji.
Yi daga kai agaji, Idi ya ce daga rabon faɗa sai ni ma kuma a dake ni.
To.
Aka ce an dake ka dan kaza kaza ka ce na gode wa haihuwa ta yi min rana.
A'a.
Ya ce ana nan ana nan ana nan sai faɗa sake sarkewa da wannan yaro da wannan ya fi ƙarfinsa.
Iko sai rabi.
Aka karya wa yaro.
To.
Da uban yaro samu Idi ce a gaban ka aka yi wannan yi shiru, Idi bai magana ba.
A'a.
Kana jin labarin?
Ina jin kare baba.
Da yayyaye mai magana bai fashe da kuka shi uban yaro.
To.
Aka ce kukan me kake? Yace kukan da nake takaicin da nake laifi na ne, ni na zalunci Idi.
Allah sarki.
Oh Allah ya nuna min iyakata, Idi ya hana da kiɗana yau ya bari a karya ɗana. To idan ka to a hankali ka yi kalmar rabon faɗa ne ba yi na baka wannan tarihin ko?
Ina jin kare baba.
To shi mai rabon faɗa kullum ta Allah baya son a daki dan wani, baya son a cuci dan wani.
Gaskiya ne.
To ai ni da kai masu rabon faɗa ne, Kabiru.
Kullum aikin kenan.
Kullum aikin mu kenan yanzu.
Ya zama shine tilawa karatun da muke yi.
Shi ne tilawa karatun da muke, Kabiru, Allah kuma zai saka mana wallahi.
Har wani ma ya ce a maka jinjina.
To ta me?
Tun da ya fara sauraron ka ya daina shan amlodipine, maganin hawan jinin zamanin sa.
Allah sarki, ya fahimci gaskiya.
Ya ce kullum da dare in yana so ya bacci da ya kunna ka.
Ai mu ka san masu mutum ɗaya ne yake ƙaunar mu.
Maimakon shan ƙwayar nan da yake ta maganin hawan jini, ya samu ya ɗan bacci ya huta. Ya ce in ya kunna Garba, ya ji muna maganganun na habbaci sai ya ɗauke, sai zuwa sallah asuba. Ya ɗan samu nutsuwa ya baccin sai tashi ya sallah. Idan ya dawo kuma yana ƙara buƙatar baccinsa, sai ya ƙara kunnawa yana ji, yana ɗan dariya da nishaɗin na.
Allah sarki.
To ya ce ai mu ne maganin hawan jinin zamanin sa.
Wani kuma mun hawa da jinin da zancen.
Kai Alhaji Garba.
A to ai mutane kala biyu ne, da masu gaskiya da marasa gaskiya.
Na baba, na baba.
Kaga zancen mu sai ya hau da jinin marasa gaskiya. Sannan kuma ya sauke jinin masu gaskiya. Ba haka ba ne, Kabiru?
Amma dan ma baka tashin tarkon barayi.
Eh, yawa, to.
Ya kamata mu ringa tashin tarkon barayi.
A za mu je wannan sai an zo zaɓe wannan.
Ni ba mazan ne ma ka nemi tarko.
Ai kaga ina da su ma a hannu ni. Sai an zo zaɓe ya kawo kan sai mu ce kai ba kai kasa cikin kafa ba. Ai anan za mu ka zagi Idi ba, na ce da kai za mu ka zagi Idi ba.
Na baba, na baba.
Ai yan ka zagi Bala su sun shuɗe ko a ƙofar mata ko ba su shuɗe ba.
Na baba bai abin mamaki.
To an zo zaɓe za mu ka zagi Idi.
Ka dai kori ko a fadar baban nan namu.
Ni na baba Ganduje, ikon Allah, Ganduje na gogo mai dubin alkhairi.
Da Musa ba a taɓa miki 'ya'ya.
Ba Musa ba a taɓa miki yaya, ka tafi nan ka gina alkhairi.
Sa ba ka dariya sai hamma, amma da ɗayan nake.
Eh, da sa ba ka dariya sai hamma, ba Ganduje ba ne wannan. Ba Ganduje ba ne. Ka nemo wannan sunan ka kai yadda zaka kai.
Ai ka san da wanda nake.
Na sani ne ma, a'a, to ko ai zagi a kasuwa ma ya san da wanda yake.
Ya ce wai ba ma gaishe shi, nace bai isa ba.
A'a, muna gaishe shi, sai dai ba da godiya. Ai dan bai da godiya ne, amma wallahi muna gaishe shi.